Alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci na labarun sashen Hausa, inda za mu soma labarun da fadar shugaban kasa. Kamar yadda saba, shugaban kasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, a kowane bayan kwambalar kokowar gargajiya. A wannan karan ma bayan an kawo ƙarshen kwambalar ta 46 wadda aka gudanar da a jihar Tawa daga ranar 19 zuwa ranar 28 na Disamba na shekarar 2025, inda Nura Hassan na Tawa da shida Zakiru Zakari suka yi karo na ƙarshe, inda Nura Hassan ya samu galaba akan Zakiru Zakari. Bayan sun gana da shugaban ƙasa, shugaban ƙungiyar kokowar gargajiya Alhaji Umfanu Musa ya yi ƙarin bayani akan ita wannan ganawar. Ga dai abin da yake cewa.
Allah da ikon shi yau ya kama nan fada shugaban ƙasa don mu zo mu gwada mishi wannan 'yan kokowa biyu wanda suka yi final, Mai Takobi da Ɗan Galadima, shi ne Nura Hassan da Zakiru Zakari wanda ya zo mataimakin shi. Kun san duk shekara ya zama mana kamar al'ada mu zo nan ga idan an ka ƙara kowa kowa mu zo mu gwada mashi shugaban ƙasa waɗannan zarumai biyu na shekara, wannan shekara. Kokowa da sai mu ce alhamdulillahi, yanda kamar ministry ya faɗi, an yi ta lahiya kuma an ƙare ta lahiya. Kuma mun zo nan ga mun gwada 'yan kokowa, kuma mun yi godiya ga shugaban ƙasa da irin ƙoƙarin da suke yi na kawo tallahi na kokowa a yi ta lahiya a ƙare ta lahiya da duka abin da ya kamata. Da kuma hilin kokowa na bana ta kun ga yadda aka gyara shi da kyau, ya yi kyau. Duka wannan ƙoƙari mun kawo gaisuwanmu, mun yi godiya saboda ya kamata mu jinjina musu ma irin ƙoƙarin da suke yi. Sai mu ce yadda kamar ministry kuma mun zo don mu saurare su ma bisa ga su diba su gani kamar irin wani ɗan kurakurai wanda aka samu a cikin kokowar, saboda su ma su ba da jawabin su. Kokowa ta baɗi mu ga mu zamna mu gani yadda ya kamata duka abin da ba na ƙwarai ba a gyara shi saboda kokowa ta tahi yadda ya kamata.
Majalisar Ministoci ta yi zaman taronta a ranar jiya Juma'a a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Ƙarin bayani tare da Baro Arzika na wannan zaman da aka yi.
Da farko, abin da ya shafi fadar shugaban ƙasa, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayoyin doka guda biyu da ke ba kamfanin The Hind Recycling Niger da kuma kamfanin Institut Polytechnique Atna damar cin gajiyar sassaucin da kundin saka jari Code des Investissements ya yi idan wani kamfani ya zo don gudanar da ayyukan saka jari a cikin ƙasar Nijar. Dukkan kamfanonin guda biyu dai sun ɗau alkawalin saka jari na zunzurutun kuɗi da samar da ayyukan yi don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Abin da ya shafi ofishin ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai ƙayyade dokoki da ƙa'idodin bi domin samar da ƙididdiga ko alƙalumma na ƙasa da gwamnati da ma abokan arziki masu hannu da shuni ke iya amfani da su don tafiyar da ayyukan ƙasa. Duk dai a ofishin ministan kuɗin da tattalin arziki, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayar doka da ke ƙayyade muhimman ayyuka, hanyoyi da matakan da majalisar shawara akan ƙididdiga ke iya bi domin gudanar da ayyukanta. Akwai kuma ayar doka mai yin gyaran fuska akan dokar da ta kafa ma'aikatar ƙididdiga ta ƙasa, Institut National de la Statistique, INS. Taron ministocin har ila yau ya sa hannu akan ayar doka mai amincewa da dokokin da suka kafa ma'aikatar ta ƙididdiga INS. Abin da ya shafi ofishin ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayar doka da ke ba kamfanin Niger Turkiyya Mining Company izinin gudanar da aikin binciken zinariya a cikin ƙasar Nijar. Taron ministocin ya ce an gano wani makeken wuri inda a cikin shekara 4 ana iya samun zinariyar da ta kai ton 4, kuma akwai yiwuwar ma a gano wasu wurare a yankin da su ma ke kunshe da zinariya. Aikin na zinariya da za a yi a wannan yankin na iya ba mutum 100 aikin yi gadan-gadan.
Kuma ya ba da damar zuba ma gwamnati kimanin miliyan 97 na dala Amurka a cikin aljihunta. Sannan duk dai a ofishin ministan ma'adanan, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan doka mai ƙayyade ƙa'idodin da ya kamata a bi don amfani da kuɗaɗen asusun tallafa ma aikin ma'adinai. Abin da ya shafi ofishin ministan harkokin waje, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai kafa makarantar horar da jami'an diplomasiya. Sannan kuma taron har ila yau ya sa hannu akan ayar doka da ta amince da dokokin da suka kafa makarantar ta diplomasiya. Babban nauyin da aka ɗora ma wannan makaranta dai shine ƙara ma ma'aikatan diplomasiya ilimi da kuma horar da duk wasu ma'aikata na gwamnati da masu zaman kansu da ke aiki a cikin ma'aikatan da ke da mu'amala da sha'anin diplomasiya, don su ma su san menene diplomasiya, yaya al'amarinta yake da dai sauransu. Abin da ya shafi ofishin ministan kula da ma'aikatan gwamnati, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai yin gyaran fuska ga doka mai lamba 2014-491 ta ranar 22 ga watan Yuli na shekara ta 2014, doka da ta shafi tsarin aikin ƙananan ma'aikata na gwamnati, musamman ma abin da ya shafi shekarunsu na tafiya ritaya. Abin da ya shafi ofishin ministan kasuwanci, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai mai da kamfanin Niger Transit, wato Nitra, mallakar Nijar da kuma 'yan Nijar. A ƙarshe taron ministocin ya saurari jawaban mambobin gwamnatin da dama, inda kowane ya yi bayani akan kwangilolin da ma'aikatarsa za ta ba da don gudanar da wasu ayyuka a sassa daban-daban na ƙasar nan.
A ranar yau 24 ga watan Januwari na 2026 an yi taron gangami na mata wanda suka zo tsayin daka don su nuna kishin ƙasarsu. Babbar rana ce, kuma rana ce wadda ba za a taɓa mancewa ba. Rana ce da za ta yi tarihi a ƙasar Nijar, saboda rana ce ta musamman wadda ba za a taɓa mancewa ba. Rana ce mai muhimmanci sosai. Dangance da haka, mata sun yi taron gangaminsu na a zo a gani, inda suka nuna kishin ƙasarsu, ita ƙasar tasu ta Nijar. Taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Minista Professor Sidikou Ramatu Jarmakwai, ministan al'umma da aikin jinƙai. Mata ne waɗanda suka nuna kishin ƙasa san Nijar, kuma ba su koma da baya wajen ganin cewa ita wannan ƙasar tasu ce, kuma ba za a bar su baya ba, inda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tchiani ya sa hannu a wata takardar da ke ba su dama a dama da su kuma su yi tsayin daka tare da ƙungiyar CCR ta Refondation kenan. Kamar yadda za ku gani, mata ne waɗanda suka nuna kuzari da kuma ƙoƙarinsu wajen ganin cewa wannan takardar da Général d'Armée Abdourahamane Tchiani ya sa ba takarda ba ce wadda za su yi wasa da ita. Ta takarda ce mai nuna cewa an ba su dama na a dama da su 100% da suka ɗauki aniyar cewa game da ƙasar Nijar babu abin da ba za su iya yi ba. Daga ƙarshe matan sun ce su inda a kan ƙasar Nijar ne, suna nan kansu a haɗe, kuma za su ba da haɗin kai 100% bisa kan wannan tafiyar da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani ya ba su dama, cewa Nijar ita ce gaba, Nijar ita ce mai kare kan kanta, Nijar ta yi niyyar tashi da kanta, kuma babu wanda ya isa wanda zai hana ta yi haka nan kin. In ji su waɗannan matan, sun yi tsaye tsayin daka, ba ja da baya, a kowane lokaci za su kare Nijar sai inda ƙarhinsu ya ƙare. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau, inda ni Balkisa Maman Isaka na gabatar muku da shi, da abokan aikin nawa da suka kama na gabatar muku, nike ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.